Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na huɗu. Ya dubi Hajiyarmu wacce har yanzu ba ta ce komai ba, sannan bai karanci wani abu game da zancen a fuskarta ba. Ƙara Hajiyarmu ta yi, don haka ba ta furta komai ba, amma zancen ya yi mata daɗi. Duk da tana fargabar abin, ganin kallon da yake mata ya sa ta ce, Allah ya sa ma abin albarka. Ya yi ajiyar zuciya tare da miƙewa, can ƙasan zuciyar shi kuwa cewa ya amin Hajiyarmu. Nafisa kuwa dariya ta yi. Sau da yawa tana mamakin yadda Hajiyarmu da Yaya Sadiq suke jin nauyin juna tamkar surukai. Ya ce, to ni zan tafi, ban riga na sanar da Jummai ba tukun sai na koma yanzu. Nafisa ta ce, Yaya don Allah kada ka gaya mata. Kafin ya yi magana Hajiya ta ce, don me? Ke Nafisa kin cika fitina. Shi ko 'yar dariya ya yi ya fita. Nafisa ta bi shi tana cewa, Yaya ba ni lambar Aisha zan kira ta. Ya ce, ayya Nafisa, Aisha yarinya ce ƙarama, gobe ma za ta koma makaranta. SS1 take a Minjibir, kuma ba wai shekarunta ne suka kai ta SS1 ɗin ba, ƙoƙari ne. Duka shekarar ta 15. Dariya ta yi, Yaya kana son ƙananan yara. Ya ce, to Nafisa 'yar abokina ce, shi ya bani duk da ya san matsalar gidana. Ki bari in lokacin ziyarar ɗaliban makarantar ta zo in kina gari sai mu je ko? Ta ce, to yaya, ta koma ciki, shi kam ya shige mota. Ya lura kowa yana son Aisha a dangin nashi, yanzu saura Jummai. Umma ta ce, ga wayar ki can jikin caji, in ji uncle ɗin naki, har ma da layi ya saka miki. Ta kalli wayar, kai tana da kyau wayar, sai dai na san Abba ba zai bari na riƙe waya ba. Kuma makaranta ma ba za su bari ba ai. Umma ta ce, to ai Abban naki ne ya kawo. Ta ɗauki wayar tana jujjuyawa, ga ta 'yar mai kyau, na gode. Umma ta yi dariya. Aisha kenan, dama ga ki da son yin game. Ta yi dariya ta zauna tana cewa, bari na gani zan gane kan wayar kuwa. Ba ta ko gane ba, sai da Yaya Abdulrahman ya shigo sannan ya koya mata. Bayan sallar isha'i sun ɗan taɓa hira ta ce, bari na kwanta Umma don gobe tashin wuri zan yi saboda komawa makaranta. Ja'afar ya ce, Yaya Aisha ko dai kina son ki buga game ne da wayar? Ta ce, Ja'afar ka raina ni ko? Ta shige ɗakinta. Gado ta haye tana buga game. Kusan 10 na dare wayar ta shiga ringing. Ta saba da yawar Umma don haka ba ta ji komai ba ta ɗauka. Da 'yar zazzaƙar muryarta ta ce, Salamu alaikum. Ya amsa da wa alaikis salam, Aisha ce? Gabanta ya faɗi saboda ta gano uncle ne. Ta amsa i, ya gyara kwanciya. Kin san mai magana? Ta ce i. Ya ce to wane ne? Ta yi shiru ta rasa me za ta ce. Kina ji na? Ta ce um. Ya ce ki yi magana mana Aisha. Da wa kike magana? Ta daure ta ce uncle ne. Ya yi murmushi, zan zama mijinki kuma kina ce min uncle? Gara kin kira sunana. Ta ce ba zan iya kiran sunanka ba. To ki sa min wani sunan mana ban da uncle. Ta yi shiru. Ya ce to ba mu gaisa ba. Ta yi maza ta ce ina yini? Ya ce lafiya lau Nana Aisha Saddiƙa. Yaya su abbanki da ummanki? Ta ce suna lafiya. Ya ce za ki ji ni ina kiran ki da sunaye duk naki ne. Ta yi shiru. Shi ma yakan rasa me zai ce mata. Can ya ce to ba ni labari. Ta ce na me? Ya ce na komai mana. Ta yi shiru. Ya ce to ba ni na ƙawayenki na makaranta. Tamkar ya mata susa ta ce ƙawayena biyu ne da Suwaiba Shehu Ringim sai kuma Zainab Shitu Katsina. Duk suna da kirki. Ashe har da 'yar garinmu, ki ce shi kenan in kin zo Katsina kina da ƙawa sai ku yi ta wasan ku ko? Kalmar ta ba ta dariya har ma ta ɗan dara kaɗan sannan ta ce wasa kuma? Ya ce eh mana, ko ba kwa wasa a makaranta? Ta ce sai ka ce ƙananan yara. Ya ce au na manta ashe fa ku manya ne. Ni da har ina son in saya miki kayan wasa su teddy haka su cartoons. Ta ce haba dai. Ya ce to shi kenan bari in bari sai kin haifa mana baby sai in saya mata ko? Zancen ya yi mata nauyi har ma ta kasa magana. Ya ce Aisha, ta ce um. Kin ji me na ce? Ta ce um. To kin yi shiru. Ta ce uncle ina jin bacci. Ya ce shi kenan yi baccinki sannan ki yi mafarki mai kyau na kyawawan yara masu kama da ni. Ya kashe wayar. Shiru ta yi tana mamakin zancen da uncle ya yi mata, ta yi addu'a ta shafa ta runtse idanu har barci ya gaba da ita. Hajiya Jummai wacce ta jima tsaye kan shi tana sauraron surutun da yake yi sai jikinta ya hau rawa. Ta san tabbas da budurwa yake magana, kenan Alhaji aure yake nema, caɓɗi. Daga gani kuma ko ma wace ce yana son ta, dubi yadda yake wani kashe murya tamkar shi ma ɗan matashin saurayi ne.
Lalle yana neman tada zaune tsaye ne, amma don ta san in har ta nuna ɓacin ranta yanzu ba za ta san komai game da yarinyar ba. Don haka sai ta sako makirci da kisisina. Alhaji na, kai kuma da wa kake samartaka a waya? Cike da walwala ya dube ta, sanye take da rigar barci mai santsi, ɗan gashin kanta da ya rage ta tufke shi da ƙyar ma yake tufkuwa. Saɓanin da da take da gashi da yawa, tsabar ƙalƙalin da take ma gashin duk ya karye. Ya miƙa mata hannuwan shi alamun ta zo, sai ta basar ta zauna gefen shi. Ta kuma cewa da shi, kai da wa kake waya? Ya ce, ƙanwarki to be insha Allah. Ta danna wani abu da ke son taso mata. A ina ka samo ta? Ni fa ina jin tsoron ka ƙara aure yanzu in ina tuna baya. Ya ce, to ni kaina a tsorace nake, 'yar abokina ce na Jigawan nan wato Mustapha Gumel. Ta miƙe da sauri tare da faɗin, dama na san za a yi haka. Wato ya ga kuɗi za a ɗora shi manajan kamfani ba dole ba. Kai ma in ba ka so cutar shi ba ai sai ka gaya mishi cewa gidanka duk wacce ka auro mutuwa suke yi. Ya dube ta, to mene ne na tada jijiyar wuya har kina gaya min cewa in ba na so cuta ba? Wato ni ne macucin ko? Shiru ta yi ranta yana tafasa. Ta miƙe tsaye, wallahi wannan karon ba zan yarda ba, ban amince da aurenka ba. Shi ya sa kake waya har kana wani cewa za ta haifa maka yara. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, haka kawai kana auro matan suna mutuwa ƙila ma ana can ana zagi na. Ana cewa ni ce ke kashe su, to ba zan iya ba. Ya dube ta, zan auro ta ita ma ta zo ta mutu. Batun yarda kuma ba na neman yardanki tunda ba ke ba ce Hajiya Sa'adatu uwata ba, kin ji ko? Batun kamfani kuwa da kike magana, na ga ba naki ba ne, ba na kuma son shiga shara ba shanu. In ma kyauta na ba shi ba ruwanki, sannan ki sani rashin mutuncinki da kika iya kada ki yarda ya zo kaina. Fuhu ta fice ta bar mishi ɗakin, kallo ya bi ta da shi cikin mamakin ɗaga hankalinta da ta yi. Sam bai zaci haka daga gare ta ba, saboda duk auren da ya yi a baya ba ta taɓa nuna damuwarta ba sai wannan. Ita ko cikin ɗakin ta safa ta rinƙa yi tare da Marwa, lallai ta kula Alhaji da gaske auren nan zai yi. Ta soma magana, wallahi wallahi ba zan gushe ba, zan ci gaba da ɗaukar alhakin rayukan duk wacce ta yarda ta yi kishi da ni. Shi ma wannan karon ko nawa zan kashe sai na sa an kama min shi. Aikin banza kawai, in ko ba zai gaji da aure-aure ba ni ma ba zan gaji da aikawa da duk matar da ya aura barzahu ba. Ta ɗauko wayarta. Hajiya Kari ta soma nema. Tana ta ringin ba ta ɗaga ba, ta ja tsaki, ita ma 'yar iska ko gidan uban wa ta shiga ni ban ma sani ba. Ta kuma kira. Cikin yanayin bacci ta ɗauka tare da faɗin, lafiya Hajiya Jummai? Ta ja tsaki, to ka sa sarkin bacci. In ce dai kin wartsake, magana za mu yi. Ina jin ki, in ji Kari.
Kina ji na da wannan sarkin ɗaukakkiyar? Wa fa, in ji Kari. Alhaji mana, aure ya kuma ƙirƙirowa, duk abin da ya faru baya bai ishe shi saduda ba. Kari ta ce, ke ki bari, aure kuma ya ƙara lakatowa? Jummai ta ce, ke dai bari, sai ma kin ji yacce ya wani canza murya yana magana da ita a waya. Ina zaton da farko ma bai yi niyyar sanar da ni ba, kawai na kama shi suna waya. Hajiya Kari ta ce, to yaya kika yi? Ta ce, buɗe wuta mana. Yanzun nan in gaya miki kaca-kaca muka yi da shi. Hajiya Kari ta ce, kash, ai ke kin ji matsalarki. Ke da za ki yi kwanto kamar yadda muka saba, me ma kika sani game da yarinyar? Hajiya Jummai ta ce, me kuwa? Abin da na sani kawai ya ce min 'yar abokinsa ce. Kishi ya rufe ni na hau masifa. Hajiya Kari ta ce, lallai kin so ki kwafsa. Ko sunanta ba mu ji ba, saboda haka da safe ko kuma yanzu ki je ki ba shi haƙuri ki ce masa zafin kishi ne. Daga nan sai ki bugi cikin shi mu ji komai. Hajiya Jummai ta ce, sai dai gobe, amma yanzu kamar ba zai saurare ni ba. Na san shi sarai, ina ganin wannan karon ko boka na dutse ba zai iya aiki kan Alhaji ba, zan nemi wani. Tunda har yau ba na juya shi yadda nake so, sai yadda ya ce, dole haka za a yi. Hajiya Kari ta ce, kada ki damu, zan zo gobe sai mu yi magana a tsanake. Amma don Allah ki kwantar da hankalinki. Ta ce, zan yi ƙoƙari. Yana saka kaya ta shigo da sallama, ta ci gayu cikin shadda mai kalar ja. Kyan shaddar da tsarin ɗinkin shi ne ya toni asirin tsadar kayan. Ƙamshinta ya cika ɗakin. Cike da salo ta iso gurin shi ta amshi necktie ɗin tana gyara mishi. Tare da faɗin, ka gan ka kuwa Alhaji na? Ka yi kyau. Bai ce mata komai ba, haka nan bai saki fuska ba. Kuma bai katse ta da gyara mishi necktie ɗin ba.
Sai da ta gama yana kallon ta, ta ɗauko turaren shi, ta fesa mishi kaɗan, sannan ta ce sauran ka break, ya ce na ƙoshi. Ta dube shi da sauri, ban gane ka ƙoshi ba, kana nufin ba za ka ci ba za ka fita? Ya soma tafiya ta sha gaban shi cikin yanayin tausayi ta ce haba Alhajina, ka yi haƙuri na san ban kyauta ba laifin kishi ne son ka ne ya sa ni na yi maka haka. Ya tsaya yana duban ta sannan ya ce, don kina kishi na sai ki min rashin kunya har kina gaya min cewa ni macuci ne? Ta zube ƙasa gwiwa biyu, kai min afuwa ba zan sake ba. Ta soma hawaye. Mai tausayi ne musamman ga mata don haka ya ce na ji tashi shi kenan. Amma kada ki sake, batun break kuwa na yi latti in na dawo zan ci na dare. Cikin shagwaɓa ta ce ka kula min da kanka, ta raka shi zuwa ƙofar falo. Yana fita ta ce za ka sani ne tunda ka ce mata ka sa a gaba. Hajiya Kari ta dubi Hajiya Jummai, ina jin ki. Wai kin san da yaya ma ya faɗa min sunanta? Ta ɗan dakata kafin ta ci gaba, sai da siyasa na ce haba Alhaji, ko ba ka huce ba ne, kana ji ina tambayar ka sunan ƙanwar tawa amma ka min banza. To me zan ce miki? Haka fa ya ce min sai daga baya ya ce min Aisha. Ya ƙi gaya min ma lokacin bikin. Hajiya Kari ta ce ki bar shi ai dai in lokacin ya matso dole mu ji. Tunda mun samu sunanta shi ne kawai abin buƙata yanzu kuma mun ji. Yanzu sai mu sa ranar tafiya Maguzawan. To yaushe ne zuwan? In ji Hajiya Jummai. Ta ci gaba, kuma sai dai mu je da direbanki kamar kowane lokaci. I ai ina sane ba za mu bar wata kafa ko yaya take wacce za ta tona mana asiri ba. Ke dai ki shaƙi kuɗi, don Bokan Dutse yanzu idanuwan shi sun buɗe da son kuɗi. Da ko a kan 5,000 ma sai ya yi kisan rai. Jummai ta ce a sosai ma kuwa, ɗan iska ni har yau ma ban sai mashi motar da yake naci ba. Hajiya Kari ta ce ke dai bar ɗan iska, ko ina ruwan wanda ke cikin daji da mota. Jummai ta ce ni ma shi ne na gani, shi ya sa na share shi. Rabona da zuwa gun shi tun aikin ƙarshe da ya yi mana na matar ƙarshe da Alhaji ya aura. Hajiya Kari ta ce ƙyale shi wannan karon sai ki sai masa ko 'yar Starlet. Hajiya Jummai ta ce hakan za mu yi. Nan dai suka ci gaba da shirya ranar da za su tafi. Da gudu suka runguma juna suna murna. Aisha Mustapha kin ɗan rame in ji Suwaiba Ringim. Na yi rashin lafiya ne. Zainab Keti ba ta iso ba? Sam Aisha ba ta yi niyyar sanar da aminan nata batun auren nata ba saboda kunya take ji. Duk cika bakin da take yi na cewa ita karatu za ta yi kamar ba gobe, don dakta za ta zama yanzu ma har Dakta Aisha suke ce mata. In ko suka ji, ta san za ta sha tsokana. Sai dai su shafa su ji ba ta dawo ba. Zainab ma ta iso kuma sun duƙufa karatu babu wasa. Alhaji Sadiq ya yaba da yadda Abba ya tsaya tsayin daka aikin kamfanin ya kammalu. Guri ya yi kyau duk mutane sun yaba don haka shi ma bai yi wasa ba wurin kawo duk wani abu da kamfanin ke buƙata don fara aiki. Alhamdulillahi tuni kamfani ya soma aiki, Abba kuwa ya samu kujerar manaja. Yanzu sintiri yake yi tsakanin Dutse da Jigawa. Alhaji Sadiq ya ce mishi ya nemi gida nan Jigawa sai a siya. Sannan ya saya mishi 'yar mota ba a jima ba suka samu gidan suka dawo Jigawa. Aisha tana makaranta ba ta san ana yi ba. Gurin Abba Alhaji Sadiq ya ji cewa satin da za mu shiga ne visiting day ɗin su mutuniyar shi. Ya ce to friend ka bari ni zan je ni da Nafisa. Abba ya ce shi ya sa na sanar da kai don ta san cewa magana tana nan. Waya ya yi wa Nafisa cewa ta shirya za su je visiting, tana jin haka ta soma murna. Sun ɗau hanya inda Yahaya direban shi yake jan su, aikin shi yake yi a bayan mota cikin laptop. Harkokin business ɗin shi yake ta yi, Nafisa ko sai dai kallon ƙauyuka take yi. Sai da suka isa garin Kano sannan suka tsaya bakin Sahad Store ya yi mata tsaraba mai ban mamaki. Sannan suka ɗauki hanyar Minjibir. Da tambaya suka isa makarantar Hennessy baƙa wuluk tana ta sheƙi. Ta ɗauki hankalin da yawan 'yan makarantar. Gilashinta masu duhu ne don haka suke ganin mutane. Ya dubi direban shi ya ce Yahaya fita ka samo mana ofis ɗin VC ɗin makarantar. To ranka ya daɗe, in ji Yahaya. Jim kaɗan ya dawo. Ranka ya daɗe ga ofis ɗin can, har ma da na yi mishi bayanin cewa maigidana yana son ganin shi kuma ya ce mu shigo. To ai shi kenan, in ji Alhaji Sadiq tare da Nafisa suka fito. Kwarjinin Alhajin ya sa ya zama abin kallo gurin ɗaliban tare da masu ziyara. Kai tsaye ofis ɗin VC ɗin suka nufa. Suna shiga shi ma VC ɗin ya miƙe tare da ba Alhaji Sadiq ɗin hannu. Don daga ganin shi ya jiƙe da naira. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
In bai yi daɗi ba in tsaya, kar in ta wahala.